Bismillahirrahmanirrahim. Akwai ƙura. Babi na biyar. Ta anso. Ko da na yi mata magana sai ce min ta yi wai duk 'yan unguwar haka suke. A lokacin sai da na yi mata faɗa sosai, saboda ganin abincin da ta anso ɗin ba shi da yawa, don ita kanta da ta ci bai ishe ta ba, sai faman suɗa kwano take. Ummi ta yi karaf ta ce, "Ai dama Inna sai da na gaya miki tun kwanaki, don ko lokacin da muka je gidan mu ma wallahi a can ta anso mana abinci kuma ɗan kaɗan." Inna ta ce ku bar ni da ita, gobe in Allah ya kai mu zan je gidan, za ta ci ƙaniyarta. A nan dai 'yan suna suka gama sunansu sannan kowanne ya watse. Su Anty Atine sosai suka gyagije da kiɗan ƙwarya, ba laifi sun yi liƙi sosai. Sannan abincin suna tunda babu dangin Wasila sai na Sallau, su ma kuma da suka ga ba arziki tuni suka bar gidan. Ko da taro ya watse haka su Anty Atine da 'yan ƙungiyarta suka shiga ɗakin Wasila. Sai da suka taya ta ƙirga abin da ta samu, sannan a ciki ta ba wa Anty Atine turmin zani, don kowacce haka aka tsara in ta haihu sai an ba wa Anty Atine shugabar ƙungiya atamfa turmi. Bayan sun gama ta ɗibar musu hanji mai yawa ta ba su, sannan kowacce ta nufi gidanta, sai kuma gobe in sun zo suyar nama. Washegari, tun farar safiya Anty Atine ta bayyana gidan Wasila. Sallau na kwance yana barci ya ji shigowar Anty Atine. Tuni Wasila ta shiga tashinsa a kan lallai sai ya zo ya bar gidan, don su samu su sake. Sallau ya kalle ta sannan ya ce, "Wai Wasila me ke damunki ne a kan wannan matar? Na fuskanci matar nan ta fi kowa muhimmanci a wurinki. Jiya a kanta kika ci wa 'yan uwanki mutunci tare da 'yan uwana. To ina so ki sani, wallahi ba inda za ni tunda gidana ne ba haya nake yi ba." Wasila a fusace ta ce, "Haba Sallau, wallahi arzikin Anty Atine kake ci nake zaune da kai. Kai har wani isasshen namiji ne a gidanka da za ka dinga cewa haka? Haihuwa ne amma abincin da za ka ci da mu na sati kasawa kai, sai da na haɗa da cin bashi. Sannan wacce take ba ni bakin in zauna da kai in yi haƙuri ita ce abar ƙyamarka? To wallahi ko ka fita ko ka zauna wallahi babu abin da za mu fasa." Tana gama cewa haka ta sa kai ta fito tsakar gida wajen Anty Atine. Duk abin da ke faruwa Anty Atine na laɓe tana jin su Wasila. Ko da ta ga Wasila ta fito tuni ta fara matsar ƙwallar gulma tana cewa, "O ni Atine, ban san me na yi wa danginki da mijinki ba suka tsane ni, amma ba komai. Tunda na ga duk ba sa son tarayyarmu insha Allah zan fita daga sha'aninki, za mu cire ki daga ƙungiya, har lokacin da danginki suka fahimci manufata ta zame muku garkuwa." Ai kuwa Wasila ta yi wata iriyar zabura tamkar an ce za a cire ta daga aljanna, ta ce, "Wallahi Anty Atine ba inda za ni ina tare da ku. Ai wallahi da a cire ni a ƙungiyar wanda duk dangin nawa su ƙi ni, kai har ma shi Sallau ɗin. Ina nan tare da ku a ƙungiya mutu ka raba." "Ai kuwa dole ki fita daga cikin ƙungiyar tunda ba da ita na haife ki ba." Muryar Innar Wasila ce lokacin da ta sako kanta cikin gidan ranta a mugun ɓace. Dukansu juyawa suka yi suna kallon Innar. Anty Atine ta ce, "Inna ke ce tafe da safiyar nan?" A fusace Inna ta ce, "Ni ce, ko za ki komar da ni ne?" Atine ta ce, "Me ya yi zafi da zan komar da ke?" Inna ta ce, "Uwarki ce, dama wannan zuwan don ke na yi shi. Ina so ki fita daga harkar 'yata domin wannan alaƙar taku babu wani amfani tunda cutar da ita kike." Wasila ta ce, "Haba Inna, daga shigowa kin hau faɗa sai ka ce an yi miki wani abun." Inna da ranta yake a mugun ɓace ta yi kan Wasila da duka tana cewa, "Ai dama ke yanzu kin zama sallamammiya, kin zama sai abin da wannan makirar matar ta ce miki kike yi." Atine ta murguɗa baki tana faɗin, "Inna ya kamata bakinku ya daina aibata ni. Ya daga taimako kowa ya zama yana ganin laifina? Tunda haka ne Wasila ki rubuta ki ajiye, daga yau za mu fita sabgarki mu duka 'yan ƙungiya, don ba zan jure cin mutunci ba, tunda ba dole na yi miki kika shiga ba." Innar Wasila a fusace ta ce, "Ku fita sabgar tata mana sai me, marasa kunyar banza da wofi." Sallau da ke tsaye yana jin su ya rasa abin cewa, sai a lokacin ya yi magana. "Ke Atine da yake ba ki da kunya Innar kike gaya wa haka?" Atine ta kalli Sallau da wata muguwar harara ta ce, "Rufe wa mutane baki tunda ba da kai ake ba." Tuni Inna ta shiga neman madoki za ta doki Atine. Ko da Atine ta ga haka tuni ta fice da gudu, don ba za ta tsaya Inna ta sauke mata taɓarya ba. Wasila na ganin haka ta fashe da kuka tare da cewa, "Haba Inna, wannan ai zubar da mutunci ne. Ta ya za ki yi wa Anty Atine irin wannan abin? Matar da take taimakon mu in mazajenmu ba su da shi ta ba mu abinci. Wallahi shi ma Sallau ɗin munafuki ne, tunda ai da shi ake haɗuwa a ci." Inna ta shiga tafa hannuwa tana faɗin, Yanzu Wasila a kan wannan shegiyar matar kike zagin mijinki, tare da ni uwarki? Tuni Inna ta sa kuka tana faɗin tabbas na yarda da maganar su wannan 'yar, tana nufin Yaya Asabe kenan, yayar Wasilar. Wannan mata ta gama da ke Wasila, shi kenan mu da ke sai idanuwa. Sallau ya shiga rarrashin Inna yana cewa, Ki yi haƙuri Inna, insha Allah zan ɗauki mataki a kan matar nan, wallahi in ta kama ma in haɗa da hukuma haɗawa zan yi. Wasila ta kalle sa tana hararsa tare da cewa, kar ka fasa, kai ta hukuma, wallahi kai ne a ciki. A fusace Inna ta nufo ta da taɓaryar da za ta buga wa Atine da gudu, ai kuwa Wasila ita ma kwasawa ta yi da gudunta tana shigewa ɗaki ta rufo. Atine tana fitowa suka yi ido biyu da mijin Fa'iza wato Khalil. Da sauri ta ƙarasa tana washe baki ta ce, "Sannu da fitowa, ya madam take?" Khalil ya amsa da lafiya take. Anty Atine ta ce, ya gajiyar ta jiya? Wallahi dama ina son shiga in yi mata godiya da abin da ta yi jiya. Khalil ya yi sororo don bai san a kan me take magana ba. Murmushi ta yi tana faɗin, "Au ina jin ba ta sanar da kai ba, wallahi jiya nan gidan da na fito aka yi suna, matar gidan ta haihu. To wallahi mun ɗauko masu kiɗan ƙwarya sai rigima ta tashi tsakaninmu da dangin mai jegon, abin har ta kai ga kiran 'yan sanda. Shi ne Fa'iza matarka da yake tana wajen lokacin, ta samu ɗaya daga cikin 'yan sandar suka yi magana kes ɗin ya mutu. Ai Khalil har wani juyawa kansa yake saboda tsabar ɓacin rai. Ashe dama Fa'iza munafuka ce, sai ta nuna ba ta kula matan unguwa, ashe sai ya fita take shiga cikinsu. Muryar Atine ce ta katse masa tunani. Ka yi mata godiya, bari na wuce gida sai an jima. Khalil komawa ya yi cikin gidan ya samu Fa'iza tana fito da kayan wanke-wanke, a yadda ta gansa sai da ta ji faɗuwar gaba, don fuskar nan tashi a haɗe. Duban ta ya sannan ya ce, Fa'iza an ce in yi miki godiya a kan rigimar da kuka yi jiya a gidan suna, har aka ɗauko muku 'yan sanda, ke ce mai komawa gefe ki yi magana da ɗan sanda, har ya haƙura suka tafi. Wata zufa ce ta shiga tsatsafo wa Fa'iza a jiki take ta shiga faɗin, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ta sake yadda kashe mata aure kawai suke so su yi, saboda ba ta cikinsu. Lallai za su iya komai don su raba ta da aurenta, gwanda tuntuni ta nemi mafita. Duban Khalil ta yi sannan ta ce, wallahi ba ni suke nufi ba, hasali ma ban san wannan zancen ba. Ban san ma ana suna a unguwa. Wata tsawar da Khalil ya daka mata ita ce ta sa ba ta ƙarasa maganar ba. Nuna ta yi da yatsa yana cewa ki min shiru a wajen wallahi. Na san wannan matar ba ƙarya ta yi ba. Wato tun da muka yi aure shi kenan ba ni da kwanciyar hankali. To wallahi Fa'iza ki sani ƙofa a buɗe take, ba za ki zo ki sa min wani ciwon ba. Saboda kin ga ina son ki. Yana gama cewa haka ya fice daga cikin gidan yana huci. Fa'iza kuka kawai ta fashe da shi tana faɗin, ya Allah ka min maganin wannan masifar. Wannan wacce irin unguwa ce wacce tun zuwanta nake ganin abubuwa. Ta ƙarfi da yaji ana so a fidda ni daga gidan mijina. Allah ka yi min maganin duk wanda ya zalunce ni. Nan ta zauna ta shiga rera kuka, don ji ta yi ba za ta iya wanke-wanken ba ma. Atine kuwa tana shiga gidanta suka yi karo da Lawisa. Nan Atine ta shaida mata komai da ya faru tsakaninta da su Wasila, har da wanda ya faru tsakaninta da mijin Fa'iza. Wata shewa Lawisa ta yi tana, Hajiya Atine ikon Allah, kwalba uwar 'yan sharri. Atine ta yi murmushi tana faɗin, wa, an gaya miki ni ɗin ta wasa ce? Ai wallahi innar Wasila sai ta gane ni ta wa rashin mutunci, don ba ta yi wa banza ba. Kuma wallahi ƙungiya yanzu na fara kafawa ba wani shege, duk matar da ta shiga za mu zauna lafiya, wacce kuwa ta ƙi yarda da mu to wallahi ta dinga ganin ba daidai ba. Ina nan Wasilar da ƙyar Sallau ya samu ya lallaɓa ta sannan ta tafi. Sai dai ta ce ba za ta ƙara tako gidan Wasila ba, ta sallama wa Atine ita ba su ba ita. Wasila kuwa ta ce ba komai, ai daman zuwan nasu ba alkhairi ba ne. Inna na fitowa Wasila ta goyo jaririnta ta nufi gidan Atine. Sallau na kiranta amma tamkar ba ta ji shi ba, har ta fice daga gidan. Atine na zaune ta miƙe ƙafa sai dariyar mugunta suke ita da Lawisa, shigowar Wasila ita ta katse su. Nan da nan Atine ta haɗa rai tana cewa, Wasila me kika zo yi gidana? A gabanki innarki da mijinki suka ci min mutunci, suka ce in fita daga sabgarki. Wasila ta marairaice ta ce, don Allah ki yi haƙuri Anty Atine, na san abin da suka yi ba su kyauta ba, Amma ke ma kin san ba ta yadda za su iya raba ni da ke, don ni da fita daga ƙungiya har abada. Anty Atine ta ɗan saki fuska kana ta ce, "Ai abin ne da haushi, su da sun san yacce ƙungiyarmu take ai ba za su dinga faɗin haka ba. Amma tun da kin ba ni haƙuri shi kenan komai ya wuce, ba wanda zai jima." Wasila ta shiga yasar baki tana godiya tare da cewa, "Anty Atine, tun da kin haƙura ga aikin suyar naman suna, don Allah ku zo ku fara." Anty Atine ta ce, "Kar ki damu, yanzu in suka shigo za mu zo a yi suyar." Wasila ta yi musu sallama tana miƙewa ta fito don ta je ta kintsa gidan kafin su zo. Tana fita Lawisa ta sa dariya tana cewa, "Gaskiya Anty Atine kina lokaci. Irin wannan biyayyar da na ga wannan matar na yi miki, tamkar ta yi sujjada, ba lallai tana yi wa mijinta haka ba." Atine ta tuntsire da dariya tana cewa, "An gaya miki ni ɗin ta wasa ce? Ai komai kika ga ina yi akwai abin da na taka, shi ya sa hakan." Lawisa ta ce, "Na sani, don haka kawai ba za su yi biyayya irin haka ba. Allah dai ya shirya min ke." "Murja, wallahi na gaji da wannan shiga gidan matar can da kike," Mustapha mijin Murja ke faɗin wannan maganar. Murja da ke faman shan agwaluma saboda shigar yaron cikin jikinta, ɗagowa ta yi tana duban sa ta ce, "Haba Honi, meye aibin Anty Atine? Matar da kullum burinta ta yi mana nasiha a kan mu zauna da ku lafiya." Mustapha ya galla mata harara yana cewa, "Ƙaryar banza, wallahi ba wani nasihar da take muku, domin a yanzu haka mazan unguwar nan shirye-shiryen ɗaukar mataki a kanta suke." Murja ta ɗago tana duban sa da sauri sannan ta ce, "Me ta yi da za su ɗauki mataki a kan nata?" Mustapha ya ce, "Duk ta bi tana hure muku kunne kullum ba kwa zama gidajenku sai nata. Ga shi an ce abinci ma haɗaka kuke ita ce take dafawa, sannan ta bi ku tamkar almajirai ta raba muku." Murja ta ce, "Kai kuma Honi sai ka yarda, wallahi ƙarya ake mata." Mustapha ya ce, "Ko ma dai meye ni dai na faɗa miki, ki bar zuwa gidanta a to." Mustapha yana saka kai ya fice Murja ta miƙe da sauri don zuwa ta shaidawa Anty Atine mazan unguwa ke shirin yi. Fa'iza kuwa gani ta yi kuka ba zai mata ba, kawai ta miƙe tana ɗaukar waya ta kira gwaggonta. Ko da Gwaggo ta ɗaga nan Fa'iza ta shiga shaida mata komai da ya faru tsakaninta da Khalil ɗin. Gwaggo ta ja numfashi sannan ta ce, "Tabbas wannan unguwar ba unguwar zama ba ce, amma tunda Allah ya ƙaddara miki zama a cikinta, tunda gidan mijinki ne ba haya ba, dole ki ɗaura ɗamarar iya zama da su. Abin da na lura a game da wannan makircin da suke haɗa miki, saboda kin ƙi amincewa ki shiga cikinsu ne. Ina so ki buɗe kunnenki da kyau ki ji abin da zan shaida miki yanzu. Fa'iza, tunda mijinki yana ɗaya daga cikin irin mazan da suke ɗaukar ziga, ya kamata ki samar wa kanki mafita. Abin da nake so da ke shi ne dole ki shiga wannan ƙungiyar tasu, duk da ba wai za ki shiga don zama a ciki ne ba, a'a za ki shiga don ki samu sauƙin haɗa miki sharri tare da kuma saka ido a kan abin da suke. Akwai lokacin da abin zai zo ƙarshe kowa sai ya fita, kin ga a lokacin alƙadarin shugabar tasu zai karye, kin ga daga lokacin za a yi maganinta, duk wani iskancinta zai kawo ƙarshe. Fa'iza ta ja numfashi sannan ta ce, "Gwaggo, kina ganin shigar tawa cikinsu ba wata matsala?" "Insha Allah babu wata matsala, sai ma zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kin ga za ki cire aurenki daga firgicin mutuwa, sannan kuma in kika shiga daga ƙarshe za ki ceto rayuwar auren wasu." Fa'iza sosai ta samu ƙwarin gwiwa daga gwaggon nata, shi ya sa kodayaushe in ta shiga damuwa takan kira gwaggonta don ba ta da ƙawar da ta fi ta, sannan kuma ta san za ta ba ta shawarwarin da za su amfane ta. Tana gama wayar ta fito ta ci gaba da wanke-wanke, da zummar tana kammalawa za ta yi wanka ta fito, ta nemi gidan Atine ta shiga. Anty Atine suna zaune kamar yacce Wasila ta bar su suna hira, shigowar Murja da kuma yacce ta shigo shi ne ya ja hankulansu. Murja ta dubi Atine ta ce, "Anty Atine, akwai ƙura fa, domin yanzu na samu labarin mazan unguwar nan suna nan suna mitin a kan matakin da za su ɗauka a kanki da kuma mu baki ɗaya." Anty Atine ta miƙe tana rangaɗa guda tare da cewa, "Sun daɗe ba su yi ba, wallahi in dai ni Atinen suke nufi sai na yi maganinsu. Ina so yanzu-yanzu ki shiga gidajen duk wacce take a ƙungiya, ki ce ta fito yanzu akwai mitin na gaggawa, don kowa sai ta ba ni sunan mijinta a yanzu ba sai an jima ba."
Da sauri Murja ta miƙe ta fita don cika umarnin uwar ɗakin nasu Anty Atine. Kowanne gida sai da ta shiga ta shaida musu kiran gaggawar da Anty Atine take musu. Kafin wani lokacin har sun hallara a tsakar gidan Anty Atine, Wasila mai jego har da ita, don ko da aka ce ban da ita kar ta zo ƙin yarda ta yi, don gani take ko a kan abin da Innar ta yi wa Anty Atine za a yi mitin ɗin. Suna zaune duk sun yi tsit, tamkar babu mutane a wajen. Anty Atine ce ta yi gyaran murya ta fara magana. Ina so ku ba ni aron hankulanku nan baki ɗaya. Na samu labarin mazajenku suna shirye-shiryen ɗaukar mataki a kaina. To ku sani, wannan ƙungiyar ban buɗe ta ba sai da na tabbatar da takardun shaida. To masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.